To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. A jerin rahotannin da muka muku tanadi, za ku ji cewa al'ummar jihohin Katsina da Zamfara a Najeriya na kokawa kan tsadar farashin kayan abinci, yayin da suka ce 'yan bindiga na ci gaba da hana yin noma a wasu yankunan.
Abin da mutane za su ci ya zama abin tashin hankali. Idan ka duba dudu ba a wuce wata ɗaya da fita kaka ba.
Akwai inda ma aka yi noma, 'yan ta'addar ana gyara kayan gona su ke ɗoka su suna kaiwa gidajensu.
To a Kamaru kuwa alƙalma ne suka nuna yadda aka rufe ɗaruruwan makarantu sakamakon wato hare-haren 'yan aware a yankunan Ambazoniya. Za mu ji yadda ƙasar Saudiya ta samu ficewa daga Yemen ta hanyar yarjejeniyar da aka kulla domin kawo ƙarshen rikicin yankin. Waɗannan da masu rahotannin za su zo muku bayan Abdullahi Tanko Bala ya bayyana mana halin da duniya ke ciki.
DW labarun duniya.
Isra'ila na ci gaba da tsananta hare-hare a kudancin Gaza yayin da ake bayyana fargabar yaduwar rikicin. Shugaban China Xi Jinping ya bayyana kaduwa da harin tagwayen bama-bamai da hallaka mutane da dama a Iran. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi kiran kai zuciya nesa tsakanin wato a rikicin da ke ruruwa tsakanin Habasha da Somaliya. Isra'ila na ci gaba da tsananta hare-hare a kudancin Gaza yayin da ake fargabar yaduwar rikicin. Wani hari da Isra'ila ta kai a yau Alhamis a Khan Yunus da ke gabar kogi a kudancin Gaza da ke cike da mutane da suka gujewa hare-hare a wasu wurare ya hallaka Falasɗinawa 14, a cewar ma'aikatar lafiya a Gaza. Cikin waɗanda suka rasu har da ƙananan yara tara, a cewar jami'ai. Babu dai wata sanarwa daga sojojin Isra'ila kan harin. Mazauna Gaza sun ce jiragen yaƙin Isra'ila da tankoki sun yi lugudan wuta a kan sansanoni uku na 'yan gudun hijira, wanda ke zama mafi muni cikin 'yan kwanakin nan. Harin na baya bayan nan na zuwa ne yayin da ake wato yayin da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas ya doshi watanni 3 da kuma damuwar ƙasashen duniya kan yaɗuwar rikicin. Hankula dai sun tashi bayan harin da Isra'ila ta kai da ya hallaka wani jagoran Hamas, Saleh Al-Aruri, a Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah a jawabin da ya yi a jiya ya alkawarin ɗaukar fansa. Shugaban China Xi Jinping ya mika saƙon ta'aziyya game da tagwayen bama-bamai da suka fashe a Iran. Ya shaida shugaban Iran ɗin Ibrahim Raisi cewa ya kaɗa matuƙa da harin wanda ya hallaka mutane 84 da jikkata wasu da dama. Kafofin yaɗa labaran Iran da wasu hukumomin yankin sun bayyana harin a matsayin harin ta'addanci, abin da ke ƙara sanya fargaba na yaɗuwar rikicin a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran ta zargi Isra'ila da Amurka da maƙarƙashiyar kai harin, yayin da jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi kirarin mai da martani mai tsanani. Amurka ta musanta hannu a rikicin. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun jihar Colorado wadda ta haramta masa tsayawa takara a zaɓen ƙasar na 2024. Jihar Colorado ita ce ta farko da ta yanke hukuncin haramtawa Trump takara bisa tuhumar tunzura afkawa majalisar dokoki a ranar 6 ga watan Janairu na 2021. Trump, wanda ke kan gaba a 'yan takarar neman shugabancin ƙasa wato a jam'iyyar Republican na 2024, yana buƙatar kotun kolin ta sake duba hukuncin. Manazarta dai na ganin ƙarar za ta jefa kotun kolin cikin wadi mai sarƙaƙiya na siyasa. Uku daga cikin alƙalan kotun Trump ne ya naɗa su a lokacin da ke shugaban ƙasa. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta bi sahun Amurka wajen kiran kwantar da hankula da kuma kai zuciya nesa a yankin ƙahon Afirka bayan tsamin dangantaka da ta biyo bayan wata yarjejeniya da aka cimma tsakanin Habasha da yankin Somaliland da ya balle daga ƙasar Somaliya. Ƙasar Somaliya ta ci alwashin kare yankinta bayan yarjejeniyar wadda ta bayyana a matsayin cin fuska da kuma tsokanar fada kan iyakokinta daga makwabciyarta ƙasar Habasha. Shugaban hukumar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad a cikin wata sanarwa ya yi kiran nuna halin dattako da mutunta juna tsakanin Habasha da Somaliya. Ya kuma kiran ƙasashen biyu su fara tattaunawa ba tare da jinkiri ba don warware takaddamar cikin lumana.
Faki ya kuma buƙace su da su kaucewa dukkan wani abu da zai iya kaiwa ga ɓata kyakkyawar dangantaka da ke tsakanin makwabtan ƙasashen guda biyu na gabashin Afirka. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji yadda ilimin yara makafi ke fuskantar koma baya a ƙasashen Afirka a daidai lokacin da ake bikin tunawa da rubutun masu lalurar gani ta idanu ta duniya. Muna tafa da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi da Taɓa Lashe da kuma wasiƙun ku masu saurare. Amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. Al'ummar jihohin Katsina da Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda ake fuskantar hauhawar farashin kayayyakin abinci. Karuwar farashin dai na ci gaba da jefa al'ummar cikin mawuyacin hali, musamman ma yadda suka ce 'yan bindiga sun hana yankuna da dama noma, inda kuma wato ko kuma su bi noman su sace. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Hauhawar farashin kayayyakin na zuwa ne bayan wani rahoto da kwamitin da ke kula da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya FAO ya yi hasashen cewar tsadar farashin abinci a wannan shekarar zai zarta na shekarar da ta gabata, kuma hakan ta kasance domin al'ummar jihar Katsina irin su Ya'u Tanimu sun shaida hakan.
Ai hauhawar farashi wata 2, 3 da suka wuce ba mukan samu masara 35,000, dawa 32,000, amma yanzu masara takan kai 54,000 da 5 buhunta, dawa takan kai 48,000 zuwa da 7 buhunta, sai shinkafa takan kai 60,000 yanzu yar gwamnati, ita kuma tamu ta gida takan kai 48 zuwa 50. Sakamakon janye wannan tallafin man fetur, mu dai mun shiga wani hali. Talaka in zai ci abincin nan da kyar, talaka ya fi kowa cin wuya yanzu a ƙasar nan. Mu tun da muke a rayuwarmu, iyayenmu da kakanninmu ma sun ce su ba su taɓa ganin wannan lokaci na irin wannan tsadar amfani ba. Wannan abu ya dame mu, ya dame, muna neman sassauci.
Al'ummar Najeriya, musamman na jihohin arewa maso yammacin ƙasar da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, sun ce abin ya zamar masu 10 da 20, ga 'yan bindiga sun hana a yi noma wasu yankunan, ga kuma tsadar abincin.
Sunana Bala Yaro Mada. Idan ka ɗauki jiha ta Zamfara, mafi akasarin wurare wallahi idan ka shiga sai ka yi kuka da idanunka. Damunan nan da ta wuce ba a samu an yi noma ba. Abin da mutane za su ci ya zama abin tashin hankali. Idan ka duba dudu duba a wuce wata ɗaya da fita kaka ba. So ya zama wajibi mahukunta su yi duk abin da za su yi domin su ga sun yaye ma talakawa wannan kunci da raɗaɗi da yake damun su na rashin tsaro, na rashin kwanciyar hankali, na yunwa, na talauci da ya damu mutane.
Mun samu kariyar tattalin arziki, rashin noma, domin ba mu ma taɓa rashin noma ba irin wannan shekara, saboda kullum abun ƙara girma ya kai. Inda kuna noma wurare nesa an ƙara koro ku kun dawo kusa. Wallahi wasu yankunan ma, musamman irin yankin Tsafe, irin wajen ɗan Jibga ɗin nan, kuncin Kalgo Keta, to akwai inda ba a yi noman ba, akwai inda ma aka yi noman 'yan ta'addad ana gyara kayan gona su ke ɗoka su suna kaiwa gidajensu. Ga abinci ya yi tsada, babu wani taimako daga hukumomi ko na abincin nan ko na wani tallahi haka.
Mata da ke hidimar girka abinci a cikin gidaje irin su Jamila Umar Musa sun tabbatar da fara ganin canjin cimaka a gidajensu sakamakon hauhawar farashin kayayyakin.
Yadda aka saba cin abinci da, yanayin ya canza. Da akan aza tukunya sau uku a rana, amma za ka ga yanzu wasu gidaje ya koma sau biyu, wani bi ma sau guda. Me ma an sa albashi a ce babban ma'aikaci ma ya ƙare, balle ƙila shi ƙaramin ma'aikaci wanda ƙila dududu albashinsa bai wuce 30,000 ba, ƙololuwa a ce 40,000. Kagan zai siyi kayayyakin abinci, ga lalurar rashin lafiya, ga kuma in gidan haya mutum yake, ga sutura, ga lalurar makarantar yara.
Babbar fargabar da al'umma ke ƙara yi ita ce yadda abincin ke tsawwala tsada duk da akwai gugubin kaka, inda suke fargabar rani in ya kwalle yadda abin zai kasance. To ko menene mafita? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To a yau 4 ga watan Janairu ita ce ranar da Hukumar Raya Ilimi da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta keɓe a matsayin ranar tunawa da rubutun masu lalurar gani ta idanu.
Ilimin ƙananan yara makafi a ƙasashen Afirka dai na fuskantar koma baya sakamakon tsadar kayayyakin karatunsu, kasancewar mafi akasari daga ƙetare ake kawowa, lamarin da ke wato gagarar iyaye har ma suke watsar da karatun su koma barace-barace. Daga Kaduna, wakilinmu Ibrahima Yakubu ya aiko mana da wannan rahoton.
A wani sabon binciken da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu kare haƙƙin masu buƙata ta musamman a ƙasashen Afirka ta fidda, wato Beyond the Border of Disability, ta dai fito fili ƙarara ta bayyana yadda tsadar na'urar da ke tallafawa karatun 'ya'ya makafi, wato braille machine, a matsayin abin da ke dakushe musu ƙwarin gwiwa wajen neman ilimi kamar sauran yara da ke a faɗin duniya. Al'amarin kuma da ke sanya wasu da dama ƙarewa da barace-barace a kan titi da kokon bara. Lamarin kuma da ƙungiyar ke nuna da cewa lokaci yayi domin dai ɗaukar dukkanin ƙwararren matakan da suka cancanta da zumar dai ceto ƙananan yara makafi daga matsalar tsadan kayayyakin karatunsu, a cewar Comrade Rulana Abdullahi, shugaban ƙungiyar.
Mun dan fita mun yi wani research ko kuma wani gudanarwa mu ga wani irin matsaloli yara masu naƙasa suke fuskanta wajen gudanar da karatunsu, musamman yara masu naƙasan makanta. Mun fahimci cewa kayayyakinsu da suke amfani da shi wajen karatu shine ummul aba'isin da ke hana su karatu, saboda iyayensu ba sa iya siyan wa'annan kayayyaki kamar braille machine. Yanzu kamar braille machine ma kawai a ɗan shekaru na abin da ake sansa naira 250,000.
To baya ga tsadar na'urar, har wa yau dai hatta allon karatu da alƙalami na daga cikin matsalolin da ke tusasa ƙananan yara masu lalurar gani ficewa daga makarantun nasu. Kuma a sanarwar ƙungiyar akwai makarantu da dama da ake gwama masu gani da marasa gani. To sai dai a cewar Comrade Lulan Abdullahi, shugaban ƙungiyar, tsadar rayuwa da talauci tare da hauhawar farashin tsadar kayayyakin karatun yara makafi abu ne da ke ci gaba da janyo karuwar ƙananan yara mabarata.
Yanzu kaga misali in kana naira 1,000 za ka iya samun biro da littafi ka yi rubutunka da sauransu, amma suna su na makafi kusan a research inda muka ɗauka naira dubu kusan 15 ne. Su kaga anan wajen matuƙar yayan 'ya'ya wanda suke da makanta ba su da ƙarfi, wannan yana nuna maka cewa wannan yaron da shi da karatu sai dai gani ana yi.
Binciken ya nuna da cewa yawancin kayayyakin karatun yara makafi, kama tun daga na firamare da sakandare da manyan makarantun ƙasar, daga ƙasashen waje ne ake fara su. A sabili da haka ne haɗaɗɗiyar ƙungiyar makafi ta ƙasa reshen jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Comrade Ibrahim Abubakar ke buƙatar shigowar hukumomi da attajiran ƙasa wajen bullo da hanyoyin tallafawa ilimin yara makafi a faɗin ƙasar.
Matsalolin da ke janyo makanta suna da dama. Idan mai lalurar rashin gani ya samu waɗannan kayayyakin rubutun, to in Allah ya yarda zai ba shi dama ya yi karatu, ya fita daga cikin laluran jahilcin da gogayya da masu gani.
Ki zuwa wannan lokaci dai kowace ranar 4 ga watan Janairu rana ce aka ware domin tattauna hanyoyin ƙarfafa ma yara masu lalurar gani wajen amfani da braille machine a makarantu, wato na'urar da ke taimaka musu wajen karatu. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Kamaru, amma kafin nan ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Gwamnatin Nijar ta dawar da kuɗaɗen harajin da ta ɗage akan wasu kayayyakin masarufi har guda 10 da ta cire a farkon karɓar mulki domin daidaita al'amura bayan takunkumin da ECOWAS ta kakaba wa ƙasar. Shin yaya rayuwar al'umma za ta kasance da haraji da kan iya tsawwala farashin kayayyaki a ƙasar da ke fama da takunkumin karya tattalin arzikin? Ko akwai wani tallafi da gwamnati za ta samar wa al'umma domin rage raɗaɗin? Kaɗan kenan daga cikin irin batutuwan da shirin ra'ayin malamai na ƙarshen mako zai duba. Sai a kasance tare da DW.
To madalla, da fatan za a kasance da shirye-shiryenmu na ranakun ƙarshen mako da ma sauran shirye-shiryen DW Hausa. Yanzu kuma shirin zai tsallaka ƙasar Kamaru. Rahoton ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya na nuni da cewa an rufe makarantu fiye da kashi 38 a ƙasar sakamakon hare-haren 'yan awaren yankunan Ambazoniya a ƙasar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Zakari Sado ya aiko mana.
A baya-bayan nan ne ofishin kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya fitar da wani rahoto mai ban tsoro game da halin da ake ciki na ilimi a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yammacin Kamaru masu magana da harshen Ingilishi, inda makarantu kashi 38.5 su kasance a rufe. Wa'annan yankunan da ake fama da rikici tun shekarar 2016 na fama da hare-haren ƙungiyoyin 'yan aware masu ɗauke da makamai, wanda ke yin tasiri ga damar samun ilimi ga yara kimanin 700,000.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma bayyana irin illar da matakan da gwamnatin Kamaru ta ɗauka na amfani da makami wajen murƙushe wannan rikicin da kawo yanzu yake ci gaba da kashe dubban al'umma, musamman ma ɗalibai waɗanda ba san hawa ba san sauka ba. Ga barista Umaru Zakari Abaminda, ya ce an samu koma baya ta fannin ilimin yara sakamakon hare-haren 'yan Ambazoniya a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yammacin Kamaru, da kawo yanzu makarantu da dama sun kasance a rufe.
Makarantu na nan har yanzu a gurguje, makarantu da yawa na nan da gaskiya su an rufe su. Wannan za a yi maganin gaskiya, faɗi gaskiya. Shi abin kalubalen da ake samu, in ka bar cikin birni ka tafi ga ƙauyuka, mu ce su jihohi jihohin cikin Bami da muna jiha bakwai, a ciki kan makaranta na da matsala. To za ga wannan sun tafi, wannan ba su tafi ba, wannan sun tafi, wannan ba su tafi ba. Akwai wannan matsalan in a cikin ƙauyuka, akwai wannan matsalan in ana fama ne da yara. To kaga kuma an aka ce wajen 7,000 ne ko 700,000 na masu tafi makaranta ba, ko 700 ne masu tafi makaranta, 7,000 masu tafi makaranta, suna da gaskiya. Don wa'yansu su masu hali sun cire 'ya'yansu a nan sun kawo su ko cikin gari, ko daga cikin gari ma sun cire su sun kai su kasa kamar Bafoussam, kamar Yawunde, kamar Duwala, sun je suna karatu a tana.
Shi kuwa Ismaila Muhammad, mai sharhi kan lamuran suka danganci siyasar ƙasar Kamaru, ya ce ba za a iya samun mafita ba muddin gwamnati za ta ci gaba da amfani da ƙarfin soji.
Duk da cewa gwamnati ba za ta nuna gazawarta ba a gaban wato 'yan tseren 'yan aware ko kuma ce 'yan ɓata gari da suka ɗauki makamai wanda kuma suke haifar da yanayi wato na rashin tsaro, gwamnati ba za ta nuna gazawarta ba. Ko da yaushe gwamnati za ta nuna ita take da iko, ita take da wato ƙarshen magana gurin amfani da ƙarfi.
Shugaba Paul Biya kuwa, a cikin jawabinsa na shiga sabuwar shekara ta 2024, ya sake jaddada aniyarsa na amfani da ƙarfin soji kan 'yan tawayen muddin ba su ajiye makamai ba. Ya ce dole su ƙarfafa matakan tsaro domin kare al'umma.
Quant à ceux qui persistent dans la voie criminelle,
Ga waɗanda suka dawwama ta farkin kisa ta hanyar ta'addanci ko 'yan fashi da makami, makomarsu ba za ta yi kyau ba. Su sani cewa aniyar da muka sanya a gaba shine kawo wa al'umma tsaro, kuma ba zai yi rauni ba.
La sécurité de nos concitoyens ne faiblira pas.
OCHA ta yi kira ga gwamnatin Kamaru da ta gaggauta samarwa yara damar samun ilimi a yankunan biyu ba tare da fargaba ba. A shekarar 2017 ne zanga-zanga da ake ta yi kan ci gaba da amfani da harshen Faransanci a kotuna da makarantu a yankunan arewa maso yammacin ƙasar da ke amfani da turancin Ingilishi ta rikide ta zama rikici. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Yarjejeniyar zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka aka kulla kan kawo ƙarshen rikicin Yemen ta zama wata hanya da ƙasar Saudiya ta samu domin ficewa daga yankin. Amma ganin hakan ya ba da dama ga 'yan Huti su mamaye madafun ikon ƙasar, kamar yadda za a ji a cikin rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
Wannan sabuwar shekara ta 2024 ta buɗe sabon babi game da yaƙin da ke faruwa a ƙasar Yemen na fatan samun zaman lafiya, kamar yadda jakadan musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya kan ƙasar Hans Grundberg ya nunar kan batun samun zaman lafiyar, inda ya ce al'ummar ƙasar fiye da miliyan 30 sun zura ido domin ganin sakamakon matakin na samar da zaman lafiya. A shekara ta 2014, kimanin shekaru 10 da suka gabata, mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan ƙasar Iran suka kifar da gwamnatin ƙasar. Lamura sun ta'azzara a shekara ta 2015 lokacin da Saudiya ta jagoranci ƙawancen ƙasashe tara domin mayar da gwamnatin da ƙasashen duniya suka amince da ita, inda lamura suka hargitse. Ana kallon rikicin na Yemen a matsayin gwada ƙarfi tsakanin Saudiya da Iran. Thomas Jano, masanin yankin Gabas ta Tsakiya a Jami'ar Ottawa da ke ƙasar Canada, ga abin da yake cewa a kai.
The Houthi attacks in the Red Sea and the Houthi attacks with missiles and drones on Israel in recent weeks.
Har-haren 'yan Huti a tekun Bahar Maliya da makamai masu linzami da jirage masu sarrafa kansu da kan ƙasar Isra'ila a makonnin da suka gabata sun saka ƙasar Saudiyya cikin mawuyacin hali, kuma cin fiska ne ga Saudiyya. Saƙo 'yan Huti suke aikewa ƙasashen duniya cewa Saudiyya ta gaza. Ita Saudiyya ta ƙaddamar da farmakin soja a shekaru 9 da suka gabata da nufin fatattakar 'yan Huti.
Saudi Arabia has basically failed. Saudi Arabia launched its military intervention in Yemen in 2015 with the objective of rolling back the Houthis.
Sannan masanin ya ƙara da cewa shekaru 9 bayan matakin na Saudiyya, sai gashi 'yan Huti Suna kassara harkokin jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Yarima Mohammed bin Salman na Saudiya yana neman hanyar fita daga yaƙin, musamman bayan hararen 'yan Huti kan wuraren haƙan man fetur na Saudiya a shekara ta 2019, abin da ya nuna irin mawuyacin halin da ƙasar ta samu kanta. Sami Hamdi, daraktan wani kamfanin bada shawara na ƙasashen duniya da ke birnin London na ƙasar Birtaniya, ya ce Saudiya tana tsaka mai wuya duk da amincewa da tattaunawar da 'yan Huti na Yemen. Saboda haka ya baiwa 'yan Huti damar ci gaba da cin karensu babu babbaka.
Saudi Arabia is in an awkward position whereby it is seeking
Saudiya tana mawuyacin hali yayin da take neman hanyar inganta dangantaka da Isra'ila bisa fatar cewa za ta shawo kan Amurka ta samar da wata yarjejeniyar tsaro makamancin na NATO, inda Saudiya za ta kare kanta daga Iran da karnukan farautanta a Iraki da Yemen, domin Saudiya ta yi imanin cewa su ne matsalolinta na tsaro da ta yi imani kan iya neman wargaza masarautar.
Pose an existential security crisis to the kingdom.
Ƙasar ta Saudiya tana shirin daidaita dangantaka da Isra'ila gabanin harin ranar 7 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata ta 2023, lokacin da 'yan ta'adda na Hamas suka kai hari kan Isra'ila, abin da ya janyo yaƙi a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Ita kanta Saudiya ta katse wasu makamai masu linzami da 'yan Huti suka cilla zuwa Isra'ila.
Ta gaida Suleiman Babayo da kuma wannan rahoton nasa ne muka kawo ƙarshen jerin rahotannin da muka muku tanadi a wannan zangon. Ku ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook dangane da rahotannin da muka gabatar. Gaba a cikin shirin za mu karanto wasu daga cikinsu. Kafin mu shiga fagen shirye-shiryenmu, za mu sake ɗaukan wannan saƙon.
Albishirinku masu sauraro.
Sashen Hausa na DW na gabatar muku da shirin Gaskiyar Magana.
Gaskiyar Magana?
Eh, Gaskiyar Magana, kamar yadda sunan yake. Shiri ne da ke kawo muku tattaunawa da fitattun 'yan siyasa da masana da taurari da sauran mashahuran mutane kan batutuwan da suka shafe ku.
Shirin na ƙoƙarin tambayar muku waɗannan mutane irin tambayoyin da kuke son ku ji amsar.